Assalamu alaikum jama'a. A yau za mu fara kawo muku wani littafi mai suna
'Yar Lesbian ce kashi na ɗaya. Jama'a, ku karkaɗa zama ku sha karatu. Bismillahirrahmanirrahim. A zaune take a harabar makarantar tasu inda 'yan mata masu ji da kansu kowacce ke shiga tsala-tsalan motocin da aka yi parking ɗinsu. Daga dukkan alamu hutu ɗaliban makarantar suka samu. Haba Finat, ya kamata kawai ki zo mu ajiye ki a Kebbi tunda mu ma kan hanya ne. Asali ma sai mun wuce Kaduna za mu wuce Zaria. Wannan direban naki ba wani tahowa ya yi ba. Idan ban da haka ina Kaduna ina Abuja. Wacce aka kira da Finat ta yi ajiyar zuciya ta ce, Kausar, kawai ku wuce, na gode, zai ƙaraso nan ba da jimawa ba. Kausar za ta ƙara magana ta kusa da ita ta ja ta suka bar wajen. Haba Khadija, za ki wani jana haka, ba ki ga har yanzu direban ta bai ƙaraso ba ne ba? Ok, dan bai ƙaraso ba mu kuma sai ki shanya mu tunda ta ce ba ta so ai ba dole. Na Kausar ba ta ƙara tanka mata ba. Ta ja motar suka bar harabar makarantar. Finat tana zaune a wajen har wajen 10:30 na safe. Bini-bini ta ja tsaki. Kan da za ta yi suka ido biyu da bestie ɗinta Lima a tare. Suka zare ido. Lima baki tafi ba? Finat baki tafi ba? A tare suka haɗa baki wajen faɗa a tare. Kuma suka sakar ma junansu murmushi. Finat ce ta ce, wallahi bestie kin ga har yanzu Haruna direba bai ƙaraso ba. Na kira Daddy ya ce yana hanya, ina tunanin ko akwai abin da ya tare shi. Shikenan bestie, ba wannan ba, kin gani ma yanzu brother na ya ƙaraso, tashi mu tafi. Lima ta faɗi tana murmushi. Kai anya kar kuma ya zo bai same ni ba. A'a, ba sai ki kira Daddy ki ce a ce ya koma kawai ba. Ok, mu je to. Suka kama hanya inda brother ɗin Lima ya yi parking zuwa. Lima ta buga uban tsalle, "Woo bro, I miss you." Ya wani yatsuna fuska, shiga mu je. Ni dai ta taɓa baki don idan da sabo ta saba da halin yayan nata. Buɗe baya ta yi ta shiga ta ma Finat alama da ta shiga gaba. Murguɗa baki Finat ta yi ita ma ta buɗe baya ta shige. Shi kam cije baki ya yi ja fu ya bar wajen. Sun tafi babu mai magana a cikinsu. Sai can Finat ta jawo handbag ɗinta ta ciro waya ta fara kiran numban Daddy. Ringing to ya yi. Ya ɗaga, hello Ummi na, har yanzu bai ƙaraso ba ne? Daddy bai ƙarasa ba amma ga ni a hanya, wata friend ɗita za ta kai ni. Ummi na, ki kula da kanki to. Allah ya tsare min Daddy. Sai ka kira shi kada ya ƙarasa. Ok daughter, shikenan, bye. Ya kashe wayan. Juyawa ta suka haɗa ido da Lima ta kashe mata ido suka kwashe da dariya ƙyarr. Suka ja motar ta tsaya ya ja tsaki. Dalla ku fito ku bani waje malamai. Ya faɗa ba alamun wasa. Ba cewa na yi ku sauko ba ne? Wai ya faɗa yana ƙara tamke fuska. Lima ce ta yi ƙarfin halin cewa don Allah my brother ka yi haƙuri. Ba mu san laifinmu ba, so sorry. Tsaki ya ja, ni ke gaya ma ba ku san laifinku ba. Kun shigo min mota kowacce ta kama waje a baya ta zauna, sannan waccan sai magana take ƙasa-ƙasa ta wani cika wa mutane kunne kamar sakarya. Ya nuna Finat da ke baya tana zare ido, sannan ma tukunna uban wa kuke ma dariya ne? Bro, don Allah dai ka yi haƙuri, wallahi ba da kai muke ba. Girgiza kai yayi ya koma mazaunin shi ya zauna, still ya ƙi jan motar. Lima ce ta taɓo Finat alamar ta tashi ta koma gaba. Miƙe kafaɗa Finat ta yi alamar ta ƙi. Lima ta ga idan ta biye ma Finat haka za su yi ta zama, ta tashi ita ta koma gaban. Ɗan tsaki ya ja kaɗan sannan ya figi motar ya tafi. Yanzu ɗan na shigo motar da ba tawa ba shine har wani ya samu damar yi min wannan wulaƙancin, wai har ni yake ce ma sakarya. Wallahi ba laifin shi ba ne, laifin Haruna direba ne duk wannan maganar Finat ke yi cikin ranta. Ta ɗan ja tsaki. Ƙarar wayan ce ta dawo da kowanne daga tunanin da yake yi. Ɗagowa ya yi ya sa a handsfree. Hello, Yazid. Yazid Finat ta ƙara nanatawa a ranta. Karo guda kuma ta yatsuna fuska. Hello Yazid, wai ko baka ji na ne? Da ƙyar ya buɗe baki. Ina jin ka Yusuf. Banza sarkin miskilanci, kana ji kana wani shan min ƙamshi kamar mace. Yanzu dai ya aka yi ne? Yusuf Yazid ya faɗi yana mai son kaudar wancan maganar. Kai fa muka kira tun ɗazu, ko ka mance da cewa yau za mu cin girkin amarya gidan Dr. Khalid ne? Yazid ya faɗa, ban mance ba. Yanzu ina hanyar kawo, na kusa ƙarasawa. Limat na ɗauko daga school. Yana nufin yanzu daga Abuja kake kenan? Yazid ya ce, to yanzu ina Limat ɗin take?
Ƙit Yazid ya kashe wayan. "Banza parrot kawai," ya faɗa ya ci gaba da kallon hanya. "Kana da aiki wannan murtuƙe fuska kamar wani zaki," ta faɗi a ranta tana mai ƙara jin haushin shi. Lima ce ta ce, "Yauwa bro, za mu aje Finat a unguwar Dosa." Finat ya ce a ran shi, a fili kuma ya ƙara haɗa rai bai ce ƙala ba. "Yauwa bestie, sai ki mishi kwatance ko?" "Kwatance fa kika ce, bestie." "Oh, na mance, ki fa baki iya komai ba," Limat ta faɗi a tsokanance. Bayan 2 minutes ƙaran text ta ji ya shigo wayan ta. Duba ta yi ta ga Limat. "Wallahi bestie, ki samo mafita yanzu, abin da saƙon ya kusan kenan." Tunani ta yi kaɗan ganin ya kusa zuwa unguwar tasu, gashi bata san waje ba. Kawai number mommy ta yi dialing. "Hello sweet daughter, kun ƙaraso ne? Daddyn ki ya ce kuna hanya tare da friend ɗinki." "Eh mommy, but tura mun location yanzu na gidanmu." "Okay daughter." Cikin minti 2 text ɗin mommy ya shigo. Take ta tura ma Limat. Dubawa ta yi tsaki murmushi a ranta ta yi, "Ƙawata kenan, wato ita ba za ma ta yi magana ba." Aje mai wayan ta yi a gaban shi bayan ta kunna mai location ɗin. "Bro, gashi nan ka duba hanya." Kallo ɗaya ya kau da kai domin ya gano wajen location ɗin. Kaɗan baya ya yi parking a ƙofar katafaren gidan su Finat da ke GRA 'yan majalisu unguwar Dosa. Fitowa ta yi, Limat ma ta fito, suka yi hugging juna. Finat ta sakar ma Limat kiss a kumatu. "I will miss you, bestie." "Ah bestie, kada ki damu, bro zai kawo ni tunda ya ga gidan. Bye." "Okay, bye." Suka yi sallama har ta kai bakin ƙofar ta juyo. Limat ce ma wannan, "Na gode da driver ɗina da ya yi. Bye." Ta ɗago mata hannu, ita ma tana ɗaga mata. A fusace ya ja motar ya bar wajen. Knocking ta yi, wani ɗan dattijo ya fito ya buɗe. "Waye ne? Na ce waye ne?" Turus ya yi lokaci ɗaya kuna ya washe baki. "A Nafisa ce, sannu, ya hanya?" Murmushi ta yi, "Sannu baba, hanya alhamdulillah." To to, kawo kayan a shiga da shi." "A'a baba, ka bar su, ba nauyi." "To, Allah ya miki albarka." "Amin," ta faɗa tana mai shigewa ciki. "Mommy, mommy," na ji tana ƙwala kira. "Wallahi kin ji na faɗa miki Limat, duk sanda na ƙara zuwa ɗauko ki kika ƙara kwaso mun wata sai na ji miki ciwo, nonsense. Ji yarinyar sam bata da kunya, sai ka ce wata 'yar iska." Ƙurr cikin Limat ya yi ƙara. To ko dai bro ya gaɓe Finat 'yar lesbian ne? Kai ina, idan da ya gane cewa zai yi na fita harkarta. "Ba da ke nake magana ba ne Limat?" Firgit ta yi, "Sorry brother, insha Allah ba zai ƙara faruwa ba." Murmushi yayi ya ce, "That is my one and only sister." Ajiyar zuciya ta yi ta yi murmushi ita ma. A daidai nan ya ƙarasa gate ɗin gidan nasu da ke unguwar Rimi. A tare suka fito duka. "You're welcome, Aunty Finat." Wasu yaran su biyu suka faɗa a tare, daga gani twins ne. "Thanks twins ɗin mommy, kun ƙara wayo." Daddy ne ya ƙaro. "You're welcome my ummi." Rungume shi ta yi, "Thanks daddy, na same ku lafiya?" "Lafiya ƙalau ummi na." Mommy ce ta ce, "Ai sai ku mu ƙarasa tunda ba a san da ni ba. Sai tsabar kirana kuma ake." Murmushi ta yi ta ƙara ta yi hugging ɗin momin tata. "I miss you, mommy." "I miss you, mommy na." "Me too my daughter. Zo mu shiga ciki ki huta gajiya, je ki ci abinci." A tare family ɗin suka shiga gaba ɗaya. Sama Finat ta haye ta yi ɗakinta cike da gajiya. Tsaf ɗakin yake, ko'ina sai ƙamshi yake, komai na cikin ɗakin kuma pink ne. Samula da jakar hannunta ta yi ta cire kaya, ta ɗauko wani ɗan ƙaramin towel ta ɗaura ta yi toilet.
Jama'a, yau muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna
'Yar Lesbian Ce kashi na ɗaya.